Shugabannin Amurka da Faransa sun nuna alamar makoma mai kyau ga Ukraine. A yau ake fara gudanar da shari'a kan wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar Hamas ne a Jamus. Wata cutar da ba a santa ba ta ɓarke tare da halaka sama da mutane 50 a Congo. Shugaban Amurka Donald Trump da kuma takwaransa na Faransa Emmanuel Macron sun nuna kyakkyawar fata kan samun zaman lafiya a Ukraine bayan tattaunawarsu a birnin Washington na Amurka. A yayin ganawar tasu da Macron albarkacin cika shekara 3 da fara gwabza yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, Trump ya ce bisa ga dukkan alamu yaƙin ya kusa zuwa ƙarshe. Macron kuma ya ce ya ga gagarumar ci gaba bayan tattaunawar tasu da Trump, sai dai kuma ya yi gargaɗin cewa duk wata yarjejeniya da Moscow kar ta kasance wacce Ukraine za ta miƙa wuya ne. Tattaunawar ta shugabannin na zuwa ne a lokacin da ake fama da rashin tabbas kan wato dangantaka tsakanin ƙasashen Turai da kuma Amurka tun bayan ɗare kujerar shugabancin ƙasar da Donald Trump ya yi. Faransa da Birtaniya sun tattauna kan aikewa da dakarun zaman lafiya a wani mataki na samar da tsaro, sannan Trump ya ce shugaban Rasha Vladimir Putin zai amince da wannan tsarin. A yau Talata ake fara gudanar da shari'a kan wasu mutane huɗu da ake zargi 'yan ƙungiyar Hamas ne a birnin Berlin na Jamus. Hukumomin Jamus ɗin suna zargin mutanen huɗu ne da kasancewa mambobin wata ƙungiya wato 'yar ta'adda ta wacce ta kasance ta ƙetare. Ana zargin su da samar da rumbunan makamai a ƙasashen Turai daban-daban baya ga rarraba makamai a cikin ƙasashen. Tun a Disambar 2023 ne aka kama mutanen da ake zargi masu shekarun 34 da kuma 57, kuma an cika hannu ne da su a Berlin da kuma Netherlands. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO tare da likitoci a arewa maso yammacin Congo sun sanar da barkewar wata cuta da ba a kai ga gano kowace ce ba. Sanarwar ta ce zuwa yanzu cutar ta kashe sama da mutum 50, kuma tazarar sa'o'i 48 ne kawai tsakanin alamomin bullarta da kuma mutuwa ga akasarin mutane. Daraktan wani asibiti mai suna Bikoro Hospital, Serge Ngalebato, ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa lamarin cutar na da matuƙar sarƙaƙiya da kuma damuwa. Tun a ranar 21 ga watan Janairu ne cutar ta bulla, kuma an samu rahotannin mutane 419 da suka kamu baya ga wasu 52 da suka rasu a sakamakon bakuwar cutar. Ofishin Hukumar Lafiya ta Duniya na Afirka ya ce rahoton bullar cutar na farko shine na garin Boloko, bayan wasu yara uku sun ci jemage kuma suka kamu da zazzafin zazzaɓi tare da mutuwa cikin sa'o'i 48. An jima ana nuna damuwa kan yadda cututtuka da ake samu daga cin naman dabbobi ke da wuyar sha'ani idan suka barke, musamman ma a wurare da mutane suka mayar da namun dawa tamkar tuwo. Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo dai na da tarihin barkewar cututtuka, kuma ko a shekarar da ta gabata ma wata cutar da ba a kai ga gano sunanta ba ta barke tare da halaka mutane. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Aƙalla mutum uku sun rasu bayan wata gadar da ake ginawa ta rufta a Koriya ta Kudu a yau Talata. Kamfanin dillancin labarai na Yonhap ne rawaito haɗarin tare da cewa gadar ta yi kwanciyar magirbi ne ana cikin aikin gina ta. Wasu mutum biyar kuma sun samu raunuka a haɗarin da ya auku a wuri mai nisan kilomita 80 daga babban birnin ƙasar Seoul. Mutane da suka rasu da kuma waɗanda suka samu raunuka na aiki ne a ƙarƙashin gadar yayin da ta rufta. To tsigaggen shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol na fuskantar shari'ar ƙarshe kan tsige shi da aka yi daga karagar mulki a yau Talata. Alƙalai za su duba tabbatuwar tsige shi da aka yi ko kuma a bayan wato ko kuma a'a bayan kafa dokar soji a yayin da yake riƙe da madafun ikon ƙasar. Matakin na Mr. Yoon ya jefa ƙasar da ke kan turbar demokradiyya cikin ruɗanin siyasa, lamarin da ya sa majalisar dokoki ta tsige shi a watan Disambar bara. Tsohon shugaban ƙasar mai shekara 64 yana garkame tun bayan damƙe shi da hukumomi suka yi a watan da ya gabata tare da fuskantar shari'a. Masu zanga-zangar nuna goyon baya ga Yoon ɗin sun hallara a wajen kotun tare da neman a wanke shi daga zarge-zargen da ake masa. Zaman kotun na yau Talata shine na ƙarshe kafin alƙalai takwas su rufe ƙofa su kuma yanke hukunci kan makomarsa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
A rahotannin namu na safiyar yanzu za ku ji cewa hukumar yaƙi da hana sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta buƙaci mutane su riƙa ba ta haɗin kai wajen yaƙar ɗabi'ar ta'ammali da kayan maye. Al'ummar Goma na gabashin DRC kuwa sun faɗa cikin matsalar ƙarancin kuɗaɗe bayan rufe bankunan birnin. To amma dai bari mu fara shirin daga ɗaya daga cikin ƙasashen IS. A wani mataki na aiwatar da taswirar shugabancin ƙungiyar ƙasashen Sahel ta IS, an gudanar da taron ministocin harkokin waje da na tsaro na ƙungiyar a birnin Bamako na Mali, inda mahalartan suka ƙara jaddada matsayar ƙasashen ta buɗe tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS kan batutuwa da suka shafi shige da fice har ma da tsaro. Wakilinmu na mai Salisu Bukari ya duba muhimmancin batutuwan a cikin wannan rahoton nasa.
Taron na da nufin ci gaba da tsare-tsaren tuntuɓar juna tsakanin ƙasashen uku da kuma tantance ci gaban da aka samu a cikin tsarin tafiyar ƙungiyar ta IOS. Ministocin kuma sun yi maraba da nasarorin da dakarun tsaro na haɗin gwiwa ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Niger suka cimma na a zo a gani a yaƙin da suke da ta'addanci. Dr. Atona Maiwa malami ne a jami'ar birnin Tawa.
To a yankin yammacin Afirka, ƙungiyar CEDEAO ita ce ƙungiyar da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka take dogaro bisanta domin ta zama dokin ƙasashen yammacin Afirka wanda za ya kai ga haɗin kan ƙasashen. Kenan wannan tattaunawa tana iya zama wata dama a siyasance wanda zai ba ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel damar su ci gaba da samun kariyar ƙungiyar ECOWAS dangance da manufar ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka.
Ministocin ƙasashen uku dai sun yaba irin daidaiton da ake samu tsakanin ƙasashen, musamman ma a fannin haɗin gwiwa na diplomasiya, domin isar da murya ɗaya da hangen nesa na muradun ƙungiyar ta IOS, musamman ma a shirin da ake na tunkarar ƙungiyar ECOWAS domin tattauna batutuwa da suka shafi al'ummomin ƙasashen da dukkaninsu ke cikin wannan yanki na yammacin Afirka. Omar Sule ɗan ƙungiyar farar hula ne mai fafutukar kare hakkin jama'a da kuma ci gaban demokuraɗiyya. Na ganin cewa dole ne fa sai waɗannan ƙasashe na IOS sun yi kyakkyawar mu'amala da takwarorinsu na ECOWAS.
Tunda waɗannan ƙasashe guda uku duk tasirin da za su yi za su samun matsala saboda ba su da iyaka da gaɓa teku. Don haka dole ne sai sun yi amfani da waɗannan ƙasashe na ECOWAS. Kenan muna ganin ya kama su dole a biɗi shiri domin al'umma na waɗannan ƙasashe su samu daman kai da kawo da kuma ci gaba da kasuwancinsu da sauran 'yan uwansu maƙwabtansu.
Sai dai da yake magana, Sumaila Ahmadu, wani ɗan siyasa kuma mai sharhi kan harkokin da ke gudana tsakanin ƙasashen, na ganin cewa abu na farko dai da ta kamata a sawa gaba shine ƙasa da al'ummar da take cikin ƙasashen kafin a yi batun ƙungiya.
Da kuma halin da al'ummar ƙasashen suke ciki, walau tun daga tsaro, fannin tattalin arziki, da kuma irin yadda lokaci ke zuwa yana zawa, saboda ita rabuwar an rabin to amma da aka rabin wata tahiya ce aka yi kaya ci gammoki.
Yayin wannan zaman taro na ministoci ne aka yi bikin gabatar da tutar gamayyar ƙasashen na IOS, wanda a cewar su sannan a hankali lamarin na nuni da yadda ƙungiyar ke ci gaba da girkuwa a fannonin da suka shafi dokoki, wanda su ne gimshike na ci gaban da ƙungiyar take buƙatar samu a nan gaba. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To daga batun dangantaka tsakanin ƙasashe sai kuma na ganin wasu gawarwaki amma a Najeriya. An hangi wasu gawarwaki aƙalla 30 na shawagi a wani kogi bayan da aka cire wasu sassan jikinsu a yankin Niger Delta mai arzikin man fetur. Haka kuma hukumomi sun sanar da cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a wani ƙauyen na jihar Edo tare da kashe manoma da dama. Daga yankin Niger Delta ga wakilinmu Muhammad Bello da ƙarin bayani.
Al'ummar da ta garin Orendo da ke kan iyakar jihohin Imo da Abia a yankin kudu maso gabashin Najeriya ta ce ne waɗannan gawakin jama'a maza da mata da ƙananan yara akalla 30 da suka tsinkaya cikin sundukai suna yawo kan ruwan kogin ba sabon abu ba ne a garin. Gawakin dai an nunar an cire wasu sassan jikinsu ba da bayan wasu gawakin da aka riska a yashi a ƙasa. Bayanan dai wannan baƙin al'amari ya fito ne daga bakin masarautar garin, inda ta ce al'amarin ya fi ƙarfinsu ganin waɗanda ake zargin sun tafka wannan ta'asa da kuma ake jin 'yan ƙungiyoyin asiri ne na da tanajin muggan makamai da kuma suka kasa suka tsare. Al'ummar dai ta nemi da a kawo mata ɗauki. DSP Maureen Chinaka ita ce mai magana da rundunar 'yan sandan jihar Abia.
That community or that place in particular shares boundary with Imo State.
With regard to recent happenings, there is no official report to the police on that.
Ta ce gurin da aka yi wannan ta'asa na kan iyaka ne tsakanin jihar mu ta Abia da kuma Imo, kuma kawo yanzu ba mu fidda wasu bayanai ba a hukumance.
But however, we have taken
Illa dai yanzu mun tayar da rundunar tsaro ta haɗin gwiwa da suka haɗa da 'yan bijilante na tsukin garin da sarakunan gargajiyarsu don bincika al'amarin ta yadda za mu fidda cikakkun bayanai nan gaba kaɗan.
necessary steps on investigation. We are working with the local vigilantes and also collaborating with royal heads, the local kings, the community kings and chiefs.
A can kuma jihar Edo, a yankin Niger Delta, wasu 'yan bindigar kabilar Ijo ne suka fada wa garuruwan al'ummomi bakwai da ke shiyar karamar hukumar Ovia ta kudu maso yamma a jihar ta Edo, wadda kuma al'ummomi ne manoma. Kuma bayanai sun nunar bayan ƙone gonaki da aka yi da jikkata mutane da dama, an kai ga kashe mutane 22, sai dai kuma rundunar 'yan sandan jihar ta Edo ta ce mutane bakwai aka kashe. Ga makakakin na rundunar 'yan sandan jihar ta Edo, CSP Moses Yamu.
Calm has been restored to the area. There is still presence of joint police, the military, and the vigilante and
Ya ce an maido da kwanciyar hankali a wannan tsuki. Akwai 'yan sanda da soji da 'yan bijilanti, kuma gawawakin mutane bakwai aka gano, mutane shida kuma na asibiti.
has been There were houses that were burnt.
An kuma ƙone amfanin gona da gidaje.
There were farm produce that were equally burnt.
Mr. Patrick Mann makwabcin al'ummomin ne inda aka yi wannan tashin tashina.
That area has been a restive place. Once in a while, you always hear of this attack between farmers and some of the Ijaws.
Ya ce da dama wannan tsukin na al'ummomi ya saba da tashe-tashen hankula, ko dai kan gonaki ko shugabanci ko ƙasa.
Once in a while, you always hear of this attack between farmers and some of the Ijaws around that community. Sometimes it could be leadership tussle among the farmers, and over land.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda masu ruwa da tsaki kan magance ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya suka buƙaci al'umma su taimaka wajen faɗakar da mutane illolin amfani da ƙwayoyin. Sun nuna buƙatar ce a wani taro da wato da suka yi a jihohin arewa maso yammacin Najeriya bakwai da kuma hukumar yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi suka gudanar. Daga Kaduna, wakilinmu Ibrahima Yakubu na ɗauke da ƙarin bayani.
To batun haɗa kai wuri ɗaya tsakanin dukkanin jihohin arewa maso yamma da gwamnoni da sarakunan gargajiya tare da malaman addinai da sauran ƙungiyoyin fararen hula da ke yaƙi da safara da fataucin muggan ƙwayoyi dalilin shirya wannan taro a nan Kaduna. A cewar shugaban hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa reshen arewa maso yamma, Alhaji Hamisu Abubakar Miyere.
Kashi 40 cikin 100 na 'yan wannan North West Zone, wato arewa maso yammacin wannan jihohi na Najeriya, suna mu'amala da wannan ƙwaya ko guda ɗaya ko guda biyu. Kuma an yi kiyasi, duk inda ka ga mutum bakwai, mutum ɗaya daga cikin mutum bakwai na wannan jihohi yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Yau mun ƙaddamar da wannan gangami a nan Kaduna a matsayin jihohi bakwai. Za mu tafi ƙananan hukumomi guda 108 na wannan North West Zone.
Babu shakka dai arewa ta daɗe da faɗa cikin wannan yanayi tun shekaru da dama, lamarin da ke taimakawa ayyukan masu sata da garkuwa da mutane da sauran ayyukan ta'addanci. Shugaban hukumar yaƙi da hana sha da fataucin muggan ƙwayoyi ta ƙasa, Janar Muhammadu Buba Marwa mai ritaya, cewa ne dai ya zama wajibi a wannan lokacin a haɗa hannu da dukkanin masu ruwa da tsaki a wannan ɓangare.
Ba inda za ka shiga ba za ka sami shaye-shaye ba yana faruwa. Amma bisa ga taimakon Allah, mu a NDLEA mun samu muna kakkama wato masu sayar da wannan ƙwayoyin da su wiwi da sauransu, so ya ragu samun shi kenan, kuma ya ƙara tsada. A koyaushe mu maganan roƙon da muke shine iyaye su miƙe tsaye, su tsaya, su tabbata cewa sun lura da ayyukan da yaransu suke yi da su ticoci a makarantu, kowa ya sa hannu a cikin wannan lamarin.
A rahotanni daban-daban da aka gabatar a wajen taron sun nuna cewa hukumar da gwamnati ta kafa domin yaƙi da wannan batu na samun gagarumar nasara, abin kuma da ke nuna da cewa da dama daga cikin masu safara da fataucin muggan ƙwayoyin yanzu haka na gidajen kurkuku, inda kuma a kowace shekara hukumar ke baje kolin ƙona muggan ƙwayoyin da ta kama, lamarin da ya sanya a wannan karan 'yan majalisar tarayya su ma suka halarci zaman a nan Kaduna, kamar da yadda Honorable Abbas Tajuddin, kakakin majalisar tarayya, ke cewa.
Mun fahimta wannan matsala yana nema ya zama gobaran dare, inda yake kusan duk inda ka tafi, kusan duk wani gida, duk wani family, za ka samu wasu daga ciki wanda wannan abu ya shafa. Mun kuma yi tambihi, mun yi imani akan cewan in ba mu tashi tsaye mun haɗa hannu da mu da gwamnonin jihohi da gwamnatin tarayya da mu majalisa ba wajen yaƙi da wannan annoba, to wata rana Najeriya za ta iya tashi ba mu da ƙasa gaba, saboda abin kullun karuwa yake yi. Kuma duk inda aka ce an samu irin wannan matsala, to za ka ga ci gaban wannan al'umma ta yi rauni.
Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To kuna sauraron shirin safe ne da ke zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye. Za ma ku iya karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Ni ne Salihu Adamu Usman. Nan gaba cikin shirin za mu nufi Ghana, amma kafin sannan, shin ko kun san waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin rage kaifin fushin da ke tattare da mutuwar aure da a wasu lokuta ke sanya ma'aurata cin mutuncin juna? Yayin da wannan matsalar ke neman zama ruwan dare a wasu ƙasashen Afirka, a wannan makon shirinmu na darasin rayuwa da ke zuwa muku a ranakun Laraba zai duba wasu misalai abin koyi ga waɗanda aurensu ya mutu. Amma dai ga ɗanɗano a rahoton wakilinmu na jihar Plateau, Abdullahi Maidawa Kurgwi.
Rayuwa ta ma'aurata dai kan gudana ne tattare da soyayya da ma taimako tsakanin juna, inda har takan kai ga samun zuri'a. A don wannan dalili ne ma Malam Kamis Dogon Direba, wani da ya haifi 'ya'ya uku tare da matarsa kafin rabuwarsu, ya ce babban darasi da rabuwar aure ke koyar da shi shine yadda yanzu haka 'ya'yansa ba sa zuwa makaranta, kasancewar shi matafiyi ne.
Ni babban abin takaicin halin da yara na suka shiga shine kawai abin da ya fi ɗaga mun hankali. Yaran nan zaka gansu wani lokaci makarantar ma ba za su je ba, saboda me? Ba ta kusa, ni ba na kusa. Shi yaro a koyaushe yana so a ce iyayen shi suna jikin shi, idan zai ba daidai wasu tsawatar mishi. To an zo an rabu.
Amma kukan gaigaisa ko da ta waya?
Eh, ana gaisawa, ana gaisawa time to time. Domin me? Saboda kaga an hayayyafa. Gaskiya darasin da na koya shine abin da haƙuri bai ba mutum ba, to tashin hankali ba zai iya ba mutum ba.
To amma ga Malama Kande Bala, wata da mijinta ya saka tare da kishiyarta a lokaci guda, ta ce duk da cewar a yanzu haka ba sa tare da tsohon mijinta, to amma har kullum suna mutunta juna a sakamakon wasu dalilai.
Ni a saki ma ya sake mu mu biyu ne, amma sai ya zo kuma ya yi nadama a sakin da ya mun kan na tafi, yana dai nuna damuwar shi, ne ma ina nuna damuwata. To dai da Allah bai kaddara ba ni na tafi, ita kuma ɗaya ta dawo ta zauna. To a zaman da suka yi ya nemi na dawo, Allah bai kaddara ba, duk abin da ya mallaka sai da ya dawo ya ƙare, wanda a da ni da shi muna nuna dabarun yadda za mu yi mu shirya rayuwarmu da na yara. Yaran ma suka zo suka shiga wani hali. Saboda a gaskiya yanzu ina tausaya masa, kuma a kwanan gobe in dai shawara ce ta taso, wallahi duk inda yake siya neme ni.
Wani darasi ka koya ga wannan zama naku kafin rabuwa?
Gaskiya da gaskiya, idan ka jure, in dai za ka saka gaskiya, to duk inda za a je a zo, wannan gaskiya ita ce za ta yi tasiri, ta amfani.
To ko shin me ke janyo wasu lokutan ake samun fahimta tsakanin ma'aurata bayan rabuwa? Malam Dide Abubakar shine babban jami'in ƙungiyar Kawai, ƙungiyar da ke sasanta tsakanin ma'aurata.
Abu na farko dai, ku ba abokan gaba ba ne, saboda tarihi ya riga ya shiga tsakanin ku cewa ko aure nawa zaki, sunan auren ki cewa wani ya taba aure na. Sannan ita kuma mu'amala ba ta karewa, an gina ta da kyau a nan duniya za ta dore har lahira. Saboda haka mukan dora su akan cewa ba a buƙatar abokanan ku wanda kuka yi zaman aure kuka rabu ya zama na cewa kuna matsayin abokanan gaba ko abokanan tonon asiri ko kuma ɓatanci da juna. Kyakkyawar alaƙa tana ba da alkhairai.
Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To a Ghana, masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na martani kan barazanar gibin da za a fuskanta sakamakon soke kwantiragin wasu sabbin ma'aikatan gwamnati. Sai dai a nata ɓangaren gwamnatin na ci gaba da kare kanta, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da wakiliyarmu a Accra, Jamila Ibrahim Mai Zango, ta aiko mana.
Duba da cewa wannan ba shine karon farko ba da sabuwar gwamnati da ta kama aiki a Ghana take sallamar ma'aikata ba. A wannan karon daga cikin dalilanta gwamnatin ta kafa hujja akan kare aljihunta ne, musamman a ɓangaren kuɗaɗen biyan albashi da sauran ababa, wanda masanin tattalin arziki da harkokin kuɗi a Ghana Hamza Attijani ya yi mani bayani.
Bangaren tattalin arziki, Ghana na da matsalar ma'aikata, musamman matasa, wadda kusan kaso sama da 30 na matasan ƙasar Ghana ba su da aikin yi. To idan ya kasance an zo an ba wa wasu daga cikinsu aiki, aka samu kuma gwamnati ta soke wannan, to matsala da ake samu na rashin aiki kan matasa zai yi yawa. In yayi yawa kuma yana da matsala da zai dora ma harka na tattalin arziki na yau da kullum. To wannan abu ne da yake ya zama cece kuce tsakanin mutane.
A martanin gwamnati, mai magana a madadin shugaban ƙasa kana ministan sadarwar gwamnatin Felix Ofosu Kwakye ya ce duk wani bege bai gushe ba ga waɗanda gwamnatin ta sallame, domin suna iya sake samun muƙamansu muddin takardunsu da za su gabatar sun cika kuma sun cancanta. Abinda ya barar jawabi ga tambayar shin mai ya hana gwamnatin ta ƙyale ko da a matsayin kwantiragi na wani wa'adi musamman.